Har yanzu ƙungiyar jarumai ta Kannywood ba mu rabu ba, muna nan a manne. Alasan Kwalle. Ƙungiyar jaruman Kannywood ta jihar Kano ta tashi daga bayan kan titin Jifatu da ke titin Zaria Road zuwa titin Adamu Ɗankura, da kuma zama da shauran shugabanni ta irin su Tijjani Asase da Gazaza suke yi a tsohon ofis ɗin ake ta yaɗa maganganu a kan ƙungiyar, har ana cewa ta rabu gida biyu. Da mujallar Fim ta so jin ta bakin shugaban ƙungiyar, Malam Alasan Kwalle, sai ya shaida mana cewa ƙungiyar jaruman ba rabuwa ta yi ba, muna nan a tare muna aiki tare, kawai dai an samu sauyin ofishin ƙungiyar ne daga bayan Jifatu zuwa titin Adamu Ɗankura. A kan dalilin ci gaba da ganin tsohon ofishin a buɗe kuma shauran shugabannin ƙungiya suna zaune a wajen suna gudanar da harkokinsu, Alhassan, wanda ake wa laƙabi da Baƙin Wake, ya ce wannan haka ne, su Tijjani Asase suna tsohon ofishin amma ba da sunan ƙungiyar jarumai suke zama ba, suna zama ne a matsayin kamfaninsu da suke gudanar da harkar fim ɗinsu na a duniya, don haka duk wani abu da ya shafi aikin fim ɗin a ciki suke yi, amma ba na ƙungiyar jarumai ba ne. Da muka tambaye shi dalilin tashin ofishin daga wajen tunda ba rabuwa aka yi ba, sai ya ce, to gaskiya wajen tun farko da muka zauna mu kaɗai ne a wajen, a yanzu sai ya zamana an buɗe wajen shaƙatawa a wajen, sai ya zamana samari da 'yan mata suna zuwa, kuma akwai waɗanda ba abin kirki yake kawo su wajen ba. Kuma 'yan Hisba suna yawan kawo hari wajen, to kuma daga sun zo sai matan su riƙa zuwa suna shiga ofishinmu suna ɓuya, don haka sai ya zamana ana tunanin 'yan fim ne, don akwai lokacin da har ciki 'yan Hisba suka shiga suka kamo wasu matan. To wannan ya saka muka ga ana neman a ɓata wa harkar fim suna, don haka sai muka tashi daga wajen, domin zamanmu a wajen zai iya kawo ɓata sunan masana'antar fim, mu kuma ba don haka muke zaune a wajen ba. Kuma tun da abin ya zo da haka, muka ga ya dace mu bar wajen, mu koma wajen da za mu kiyaye martabar masana'antar, domin ba za mu so harkar da muka ɗauki shekaru muna ƙoƙarin gyara ta ba, kuma wani abu ya zo wanda zai mayar da hannun agogo baya ba, don haka ne muka tashi daga wajen. Alhassan Kwalle ya yi kira ga 'yan fim da su rinƙa kiyaye mutuncinsu da sana'arsu a duk inda suka samu kansu.